الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدي مولاي أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته ووارثه مولانا الشيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، وعن سائر خلفائهم أجمعين. Halarar shehunanmu, shugaban majalisar shura, Halifa Shekh Tuhami, halarar Shekh Malam Sukairaj Salga, shehi shehi namu, Allah ya kara muku lafiya, da sauran dukkan shehunai da muke tare da halifofin manyan shehunan shehunanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika na yi farin ciki da kasancewa a gaban iyayena da kakannina da wanda gabatar da wannan makal wanda aka ce na gabatar akan Maulana Shehu Abubakar Atiku, ba tare da cewa na san shi ba, sai dan karatu da muka ɗan yi ta hanyar jami'a, muka ɗan yi bincike akan tarihinsa. Don haka nake neman uzuri ga shehunaina da kuma malamai da 'ya'yan shehi da sauran waɗanda suka rayu da shi, cewa in sun ji kuskure sai su mana afuwa kuma a gyara mana. Maulana Shehu Atiku, kamar yadda aka kira wannan makal, shine a Sheikh Abubakar Atiku Sanka wa hayatuhu wa amalu, rayuwar shehi da ayyukansa. Wannan mintuna 50 da aka bani ba za su iya yiwuwa a ce an yi bayanin waye Shehu Atiku ba, balle a faɗi rayuwarsa, balle kuma a faɗi ayyukansa. Kowane aiki na shehi ainihin muhadara guda yake buƙata. Amma taƙaice wannan fefa da na rubuta ta tattaro abubuwa wanda zan ɗauki daki daki mai bayanin su. Na farko, nasaba shehi da kuma haihuwarsa. Maulana Shehu Atiku Sanka shine, kamar da aka sani, Abubakar bin Khidir bin Abubakar bin Musa Alkashimi, wanda aka fi sani da mai risala shi Musa ɗin nan. An haifi Maulana Shehu Atiku a garin Katsina. Kamar yadda aka sani, yana yawan faɗa a duk cikin ainihin littattafansa da waƙoƙinsa cewa garin kakanninsa Katsina, to kuma a nan aka haife shi. An haifi shehi a ruwaya da ta fi shuhura shine 1909 a unguwa da ake kira Gafai, unguwa da ake kira Gafai a cikin garin. Duk da sashen ruwayoyi suna cewa an haife shi 1905, wata kuma tana cewa ma 1900 da 1896. Akwai wata ruwaya ma da take cewa 1900 da ainihin bakwai. To mahaifin shehi, kamar yadda aka sani, Malam Khidir ɗan Abubakar, shi Abubakar shi aka sani da Malam Abubakar mai lalle. Malam Abubakar yana ɗaya daga cikin malaman Maulana Shehu Muhammadu Salga, kuma waliyi ne wanda karamominsa suka bayyana hatta akan shi Maulana Shehu Muhammadu Salga, domin kamar yadda kisoshi suka zo cewa shi ya fara ba da labarin cewa Malam Salga ya gaya wa mahaifinsa cewa Malam Salga cewa zai haifi ɗa wanda zai gagari kowa ilimi a Najeriya, kuma hakan ta tabbata. Akwai dogon kisa wanda ba zan shagala da ambatanta ba, wanda shehunanmu sun santa wannan. Har kuma da aka haifi Malam Salga a Salga, shi ya umarni a dawo da shi Kano, kuma aka dawo da shi Kano ya zauna a ƙarƙashin sa ya karatu, kuma har Allah ya kai shi matsayin da ya kai. To wannan shine Malam Abubakar mai lalle. Mahaifinsa kuma shine Malam Musa mai risala. Ana ce da shi Musa mai risala saboda a wata ruwaya cewa ya kware ƙwarai da gaske da karantar da littafin risala. A wata ruwaya ana cewa shi ne ya fara kawo littafin aka san shi a garin Hausa, ƙasar Hausa, da lokacin da ya wata tafiya zuwa ƙasar Tunisia. Kuma shahararren malami ne a garin Katsina, amma lokacin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo sai ya baro can, ana ta faɗa tsakanin Hausa Fulani da sai ya guji wannan saboda gudun duniya, sai ya dawo Kano da zama. Yadda ya zauna a unguwar Kabara, a nan cikin lungun Kabara kusa da Jar Ƙasa, a nan ya rayu. Akwai shi ma labaransa da karamominsa da suka bayyana wanda ba sai mun ambace su a nan ba. Malam ya haifi Malam Abubakar baya a wannan unguwa kafin shi Malam Abubakar daga baya ya dawo unguwar Sanka.
Wannan shi ne a taƙaice mahaifansa. To idan muka lura da cewa Malam Abubakar da Malam ainihin wannan Malam Musa manyan malamai ne kuma waliyai, to za mu iya cewa shehi bai ɗauka a ƙasa ba, domin ya fara samu ne tun daga iyaye. Don haka shehi bayan an haife shi a Katsina bai shekaru da yawa ba, wanda ba na jin ya wuce shekara 4 zuwa 6, Allah sai ya intiƙalin sa domin wannan alheri ya same wa a nan garin, sai Allah ya dawo wasa zuwa garin Kano, ya zauna a ƙarƙashin ainihin ƙainuwar kakarsa wanda ake cewa da sai da Rahama, wanda wasu ma da yawa sun daga kallon ce mahaifiyar shehi, amma bisa hakika kakarsa ce, domin kanwar kakarsa ce Rahama binta Abdulmalik Kazaure, wanda su ma mutanen Kazaure su ne ɓangare na mahaifin shehi ta fuskar mahaifiya. Mahaifiyarsa sai da Khadija yar garin Kazaure ce, kuma har yanzu danginsu suna nan a garin Kazaure. Ko sati 2 da ya wuce na samu zuwa na gana da wasu daga cikinsu. A to wannan kenan a taƙaice. Zan a gurguje zan tafi zuwa koyar karatu shehi ko kuma fara karatunsa. Shehi bayan ya dawo Kano ya fara karatu ne a gidan mijin ita wannan kaka tasa, sai a Shek Malam Abba Dan Fanda, wanda a wajen sai fara karatun Alkur'ani, ya fara karatun mabadi na addini, ya yi karatu a wajensa har zuwa lokacin da ainihin ya fara samun kwari sosai a ilimi. Sannan ya yi irtihaki, wato ya haɗu da mahalla Shehu Malam Salga, kamar yadda wanda shi ne kuma jigonsa a dukkan ainihin ilimin da ya kasance ya fara tasadduri a cikinsa. Kuma Malam Salga, kamar yadda aka sani, kai zan faɗa nan gaba bayanin yadda shehu yake faɗa cewa shi ne ma wanda ya fara sa shi a wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, kuma shi ne wanda ya ƙaddamar da shi a ɗariƙa kamar yadda ya zo a cikin littafinsa. To shehi ya fara karatu a wajensa kuma har ya yi wafati 1939, duk da ana cewa 38 amma kuskure ne, 1939 ƙarshe a wannan shekara shi Malam Salga ya rasu. Ana yawan rubuta 38 amma tahqiqi da 39 ne. Bayansa a wannan mahallin na Salga, shehi ya yi karatu a wajen babban almajirinsa kuma sirikinsa, wato sirikin Malam Salga, Shehu Mahmud bin Hassan, wanda da shi da Shehu Mahmud bin Hassan da Malam Salga, shehi ya rubuta littafi akan rayuwarsu a Izahatul Shajari bi tarjamar Shehu Mahmud bin Hassan, shine tarjamar Shehu Malam Mahmud bin Hassan, wanda ya ba da labarin sa cewa shi asalin sa ɗan garin Nufe ne, ya zo Kano ya dinga tasatturi da sana'o'i kala kala, daga ciki ɗinki. Sai da ya ga cewa Malam Salga shi ne isasshe, to sai ni da kansa ga Malam Salga ya yi karatu. Shi Malam Salga ganin cewa wannan isasshe ne, sai ya haɗa shi da wasu daga almajiransa, kuma ya isu a ilimin Arabiya. Daga haka su shehi da sauran yan uwansa sun dukufa a gaban Malam Mahmud bin Hassan, wanda a gaban su suke karatu na ainihin lugha da balaga da makamantansu. Shehi ya rasu a 1943 watan Nuwamba. To waɗannan su ne jigajigan da shehi ya fi karatu na addini na shari'a a gabansu. To bayan sa kuma sai na wannan paper ta ci gaba da magana akan rukun yaya shehi ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Shehi a wasu masu ainihin wasu misali suna nuna cewa iyayen shehi da muka faɗa a baya, Malam Abubakar, Tijjanawa ne. Akwai babban wani mai bincike John Fadel, lokacin da ya rasu shehi ya hira da su, ya faɗi cewa kakanninsa, duk da ya yi hira da shehi har bayan shehi ya zauna hira da shi, ya ce kakanninsa iyayen shehi Tijjanawa ne. To amma wasu suna ganin cewa a Ƙadirawa ne, saboda an samu su littattafai a gidansu na Kadiriya, har idan an samu littattafai yakan ɗauka ya ce wannan ya fi dacewa da abokina Malam Nasiru Kabara. To irin dai wannan wani saɓani, amma daga baya abinda shehi yake faɗa shine kamar yadda yake faɗa, yake ce akan Malam Salga, yake cewa wa huwa allazi na zaman fi sirki hazin dariƙa, shi ne ya fara sani a cikin wannan sirki na ɗariƙar Tijjaniya, shi ne ya fara sani al'ahmadi awwal wa qaddamani, kuma shi ya fara kaddamar da shehi kamar yadda shehi ya faɗa bi isharati a shaykha Khadijatul Qari'a. Shaykha Khadijatul Qari'a zan dan bayani kaɗan a gaba, ita ce ta sa Maulana ainihin Shehu Muhammadu Salga ya gabatar da Shehu Atiku a matsayin muqaddim. Zan magana kan Khadijatul Qari'a bi shay'in min al-ijaz insha Allah. To ya faɗa yake cewa ya amfani da Malam Salga, ya amfani shi kuma ya ga karamominsa wanda ba zai iya kirgawa ba. Wanda yake buƙatar ƙari zai iya duba tarjamar da shehu ya yi masa na wannan littafi da ya yi akan tarihin rayuwarsa bayan wafatinsa. To wannan kenan. Kuma Malam Salga silsila da ya fara bashi ta ɗariƙar Tijjaniya kamar yadda muka kawo shi ne Silsila wadda ake kiranta al-silsilatu zahabiyya, wadda a lokacin kafin zuwan Maulana Shehu Ibrahim da ita ake takama wannan silsila. Shine Shehu Muhammadu Salga ya karɓa daga Shehu Alfa Hashim Albuti, shi kuma ya karɓa daga Shehu Sa'id Albuti, shi kuma ya karɓa daga Shehu Umar Albuti, shi kuma ya karɓa daga Muhammadu Al-Ghali, shi kuma ya karɓa daga Shehu Tijjani. Wannan ita ce silsilar shehunanmu da suke amfani da ita kafin zuwan faida. Akwai silsiloli da dama da suke da ita, duk da cewa wannan ba ita ce mafi gajartar silsila ba, wato silsila da muke cewa da ita marfu'iya, to amma sun fi amfani da wannan saboda matsayin Shehu Muhammadu Salga a wajensu. To wannan kenan. To bayan wannan kuma shi na ɗan kawo magana akan Shehu Muhammadu Salga kaɗan, amma dai a tsallake ta, sai kuma magana akan shehinsa na gaba. Bayan Shehi Malam Muhammadu Salga ya ba wa Shehi Atiku ɗariƙa, wanda ya jazabce shi ya tashi sosai a cikin wannan halala ba kowa ba ne sai malaminsa shehinsa Shehu Abubakar Mijin Yawa, karabta gari na masana Allah a wannan gari na Kano. Shehu Muhammadu Shehu Abubakar Mijin Yawa malami ne wanda wali mukashin, wanda Kano ba ta taɓa ganin irin shi a ɗan dukin nan ta fuskar mukashafa ba, domin shi yana ganin manzon Allah sallama a zahiri. Idan aka yi mai tambaya, na sha jin kisa daga bakin Maulana Shehi Shehi a nan, isoshinsa mabambanta masu ban mamaki. Mahaifina ma ya sha ban kisarsa iri kala kala ta ban mamaki. Za a zo a ce masa mene shehi muna da kaza, sai ce manzon Allah ya ce kaza za a yi. Akwai wani mutum a nan bakin kasuwar Kurmi, Balarabe ne, ba zan iya tuna sunansa ba, shi ma malam na ne ke ba mu labari cewa Balarabe ne, irin kasan yan mota da gidajen Larabawa ne. Idan ce aka rabu kallahu muna zuwa Libya, muna zuwa siyo kayayyaki na, amma ina tsoron fa na mutu a wani gari ba kai na kai sallah ba, saboda in muka tafi sai an sauke kaya wata gadon ma ana kiki mu tsallake ga sahara. Shi ne sai Shehu Mijin ya ce da shi manzon Allah ya ce a nan garin za ka mutu kuma ni zan maka sallah. Kuma bayan ya mutu ne masa sallah, tsakaninsu da malam sallah ana magana tsakaninsu da malam Shehu Abubakar Mijin bai fi sati ɗaya ba. To don haka Malam Abubakar Mijin Yawa shi ne waɗanda kusan duk malaman mu suka karatun tasawuf a wajensa. Shi yasa nan shi wata magana da shehi yake faɗa a kansa, yana cewa wa hadha shaykhu akhastu anhu uluman wa asrara, na riƙe ilmai da asrarai a wajensa, wa hikamar wa anwaran, wa huwa marji'i fi ilmi hadhihi dariqa, ce shi ne marji'i na ilimin wannan dariqa. Yana cewa wa man fatahat uyunu basirati illa ala yadi, idanuwan basirata, wannan wani magana ce ta sufanci, idanuwan basirata ba su buɗe ba sai a idan ma sai a gaban malam Mijin Yawa. To wannan wala abtakhir illa bi malami, ba na alfahari sai da abin da yake wajen shi. To wannan na dan yanke saboda lokaci. To bayan wannan shehi na kawo shehunan Shehu Atiku ne na ɗariƙa. Shehi ya riƙa a wajen wasu malaman wanda wasu ba zama ya tafiya, wasu murasala ce, wasu kuma zama ne na ɗan lokaci aka yi liƙayi sannan aka samu fa'ida. Daga ciki akwai wani malami da ke ce da shi Sheikh Ahmad bin Abdurrahman al-Katagumi. Sheikh Ahmad bin Abdurrahman al-Katagumi mutum Katagum ne, jikan sarkin Katagum ne wanda suka kafa maganin Katagum. Amma ya yi hijira, ya tafi ya zauna a Madina, ya yi rayuwa a can, yau fati a can. Shi ne ya zama halifar Shehu Alfa Hashim a garin Madina bayan ya yi wa fati. Yawa, Shehu Alfa Hashim dama a Madina ya rasu, to shi da ya rasu shi ya zama halifarsa. To kuma shi wannan Shehu Alfa Shehu Ahmad bin Abdurrahman al-Katagumi akwai murasala sosai, kuma shi ne ya ba wa shehi silsila ta khilafa, wanda insha Allah zan dan magana akan ta kaɗan na zo lokutan, wanda ita ce a silsilar khilafa mafi girma da shehi ya samu a rayuwar shi. To wannan kenan. Sai kuma sai da aka yi tilkariya wanda nace zan magana akan ta. Sai da aka yi tilkariya wata ita ma mutuniyar ƙasar Maghrib ce da Shanji, tana da ruwa biyu, matsayin Mauritania kenan. Amma ita ma ta rayu a ƙasar Hijaz, ta rasu a Madina. Ita ma ta biyo ta Kano cikin 1934, lokacin shehi yana saurayi, ya yi mata hidima, ya yi mata hidima sosai. Kuma wannan zama da ta yi, ta ga abubuwa nasa da himmarsa da irin riƙewarsa da neman fa'idarsa. Don haka ne ma ta yi ishara ga Shehu Malam Muhammadu Salga cewa lallai ka kaddamar da wannan domin zai amfani da ɗariƙa. Kuma hakan ta faru, domin ita ce shehi yana cewa ta yi min bishara, yana cewa satakuna khalifatan min khulafa'i shaykh Haka ta gaya ce za ka zama halifa daga halifofin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Haka sai da aka je ta kariya ta faɗa. Ta ana cewa da ita ma ƙari'a ne saboda tana ƙwanƙwasa mazaje da ilimin haƙiƙa da ilimin shari'a. Sai da ta zamo ta yi shura a garin Hijaz, ta yi shura a garin Maghrib gabaki ɗaya. To ita ma malama ce ta Shehu. To bayan wannan kuma akwai ƴarta sai da ainihin Aisha Alƙari'a da mijinta sai Muhammad al-Mukhtar, su ma sun zo Kano, kuma shehi ya haɗu da su, ya zauna ya musu hidima, kuma ya samu fa'ida daga hannunsu. Akwai wani shehi shi ma da ita da shi Sheikh Muhammad ibn al-Mahjub al-Halawani, wanda yake lungun yan alewa. Shi ma mutumin Maghrib ne, mutumin Marrakesh ne, ya zo ya zauna ya tasatturi da ainihin sayar da ainihin alewa ko kuma yin alewa game da lungun alewa sun shahara. Kuma Allah ya sa daga baya da ba Tijjani ya zo ba. Shi ma akwai kisa da rifiya mai ban mamaki wajen shiga sa ɗariƙar Tijjaniya. Duk da ya san Tijjaniya a garin su ya zo nan, shehi yana ba da labarin cewa titi ne aka zo yi lokacin da tura mulkin mallaka suka zo suka fara titi. Idan muka kalla wata karama ta waliyai, titin nan na bakin asibiti da ya ɗauka ya shiga a Gadasawa Yola, a ka'ida zai bille ne, sai ya bille har goron dutse. To amma da yasa da ya je kwanan gaba da sai ya haka, sai ya haka. To karama ce ta shi wannan Muhammad al-Halwani da wani shehi wanda ana ce da shi Malam Modibo ta faru. Idan tura suka zo suka shafa wa gidanka lamba, to dole sai an rushe shi. Ba diya ba kamar yanzu demokuraɗiyya ba. To da aka zo aka shafa mai lamba, hankalin sai tashi, yana sai da alewa, yana sai da littattafai. To shi wannan Malam Modibo ne ya je gidan masa wajen sai ce ya ga hankalinka a tashe. Sai yake cewa da shi, ai kaji kaji abin da ya faru. Sai ce ai inkarin shi Tijjani kake. Sai ce inda aka daina inkari to zan sa a cire wannan lambar. Yace ni kuma in aka cire wannan lambar to zan shiga ɗariƙar Tijjaniya. Sai ce to ka je na lamunce maka. To wannan lamuncewar da ya yi masa shine ana zaune kawai sai ga tura sun zo sun cire wannan lambar, sai suka kai suka yi haka da ita. Shine sai ta yi mota haka kuma sai ta yi can. Shine da kaga titin ya koma haka ya yi benda, amma da sai ta wuce cikin kasuwar Kurmi hakan mota. To shine sai da ya zamo kuma babban wali wanda shi Muhammad Nazifi, afwan, Abdullahi Nazifi dama almajirinsa ne, suka ci gaba da mu'amalar su a haka. To wannan shine shi Muhammad Halawani wanda yake dukkan yan alewa. Ya rasu shi ma a rayuwar shehi wajen 1941 haka da biyu. To wannan kenan. Bayan sa kuma akwai shi Usman al-Alawi, wanda shi ne gina zawiyar mu ta Koki, wanda yake zawiya shahararriya. Shi ne ya zo ya tarar da Tijjarawa a rarrabe, ya ce me yasa ba za a haɗa kai ba? To shi ne ya haɗa kan Tijjarawa ga baki ɗaya, ya sa aka gina zawiyar Koki, kuma ya sa shi ce na tara manya-manyan muƙaddamai sama da 80 a gaba na, amma ba ga mafi cika a cikinsu irin Shehu Muhammadu Salga ba. Don haka kai za ka zama ainihin limami. Don haka ya limantar da shi har zuwa lokacin da wasu abubuwan wasu suka faru wanda dogon tarihi ne, shi ma ba zai ba mu dama mu ambace shi ba, har ya tashi daga area kuma ya bar limancin wajen. Akwai dogayen bayanai akan to wannan yana ɗaya daga cikin manyan ainihin shi ma malamai shi. To akwai kuma ɗaya daga cikin wanda shi ma ya faɗi, shi Sheikh Alfanu. Shi kuma wannan Sheikh Alfanu shi ma ya zo Kano ne, Shehu ya haɗu da shi kuma ya masa hidima. Duk da ba mu san shekarar da ya zo ba, Shehu ya karɓi asararu a wajensa, ya bayanin abubuwa na asararu da ya karɓa a hannunsa da yawa. Daga cikin ma ya karɓi silsilar saurayi ce mafi gajarta, wanda har yanzu dai ni dai ban ga wata silsilar Tijjaniya ta malamin mafi gajarta ta ba. Yana ce ya karɓa daga Sheikh Yusuf Baba, shi ma ya karɓa daga Sheikh Aliyu Tamasi, shi kuma ya karɓa daga Sheikh Tijjani. Mutum biyu ne tsakanin su Sheikh Tijjani. To wannan shi ne Sheikh Albanu, wanda shi ma ɗan uwa ne kuma mutanen Sheikh Umar Futi ne. To akwai wasu dai wanda Sheikh Ahmad Mahmud Futi shi ma wanda yake yana da asraru na ban mamaki, shi ya karɓi abubuwa da yawa wajensa. Wannan da ana kawo ne saboda a gane cewa idan ka ga mutum irin shehi a cikin to ya yi liƙahi, ya haɗu da abubuwa ne sai da ya tattara al'umma ko in ce shehunai a cikinsa, to sannan sai suka kawwara shakhsiyarsa a matsayin shehi na ɗariƙa. To wannan kenan. Nukuda ta gaba shine khilafa ta shehi. Khilafa shehi na yi bayani ne akan ainihin makami da shehi ya kai a cikin ɗariƙar Tijjaniya cikin zuwan faida. Shi wannan shan Ahmad al-Katawi, bayan ya isar da shehi, shehi ya nemi ya rubuta masa ainihin ijaza, sai yake cewa to kai ai ka wuce ijaza, sai dai a baka khilafa. To shine ya aiko masa da abin da ake kira silsilatul khilafa, wanda akwai a tana nan nuska a gidan shehi, kuma ita ce a sharaɗinta ita wannan nuska an ba shehi ce 1941.
Lokacin Shehu Ibrahim bai zo Kano ba, domin Shehu ya zo wurin 1942 zuwa da biyar bisa sabanin malamai. To a wannan lokaci malam shi ma Muhammad Kitabu ne ya rubuta wa Shehu Atiku wannan ijaza. Daga sharaɗinta yana cewa ba za ka nemi wata ijaza a hannun wani ba, komai ɗaukakarsa, kamar yadda yake faɗa a cikinta, sai dai ya baka ala jihatul mubadala, ya bata ta ya baka tashi. To wannan ya sa shehi ya kai kowa a ilimi a ainihin harka ta shari'a tun kafin bayyanar faida. To amma da yake lamarin Allah ne, da bayyanar Shehu Ibrahim ta zo, ka san ahalin layi ne, ahalin layi ne, suna ganin ahalin layi, to kuma sun san cewa wannan dole a bi shi. Don haka Shehu Ibrahim ya bayyana, Shehu Atiku sai sallama masa kiyadarsa baki ɗaya. To don haka na yi magana akan wannan silsilar ne saboda a gane cewa irin makami da shehi ya samu tun kafin bayyanar faidar Shehu Ibrahim. To kuma idan muka zo nukuda ta gaba shine me alaƙar shehi da faida, ita ce nukuda da na tattauna. Abin da muka sani cewa shehunan Shehu Malam Tijjani, Shehu Malam Atiku, Shehu Mai Hula, Shehu Sani Kafinga da makamantansu shine ɗabaka na farko na almajiran faida a Najeriya. Su suka karɓe ta. Shi yasa Allah yake musu sakamako a sati daga ƙarshe, kowanne ana ta bayanin shi. Yawa, duk wanda ya miƙa kansa, wanda ya kasa da kansa kuma Allah ya ɗaga shi. Da ba dan su ba, to za ka ga cewa faidar ba lallai ta tafi ba. Wani shehi daga cikin almajiran Shehu Atiku yana cewa ai Shehu Atiku da ba dan ya sunkuya ba, to da duk munkirai za a yi, da duk munkirai za a yi, saboda yadda suke ganin girman shehi. To amma kamar yadda na faɗa, lamari ne na Allah, kuma idan ka ga na gaba da kai a Allah, to dole ka bi shi, ba kamar harkar kuɗi ba ce ko kuma harkar buƙatar siyasa. To wannan kenan. To bayan shi Shehu malam Mijin Yawa ya yi wafati, wanda kisa ce mashahuriya, shehunan suna yawan karanta da ita. Shehu Mijin Yawa ya yi wafati, sannan shehunan, wato ta akwai ta hikima a nan. Idan kana tsakanin shehi biyu ba za ka taɓa rabauta ba. Wata karama ta Shehu Muhammadu Shehu Muhammadu Shehu Abubakar Mijin Yawa, da aka zo masa da Shehu Ibrahim bai karɓa ba da fari, duk da shi ya fara bishara da cewa ya aje a bishi, to amma bai karɓa ba sai da manzon Allah ya ga manzon Allah, kamar da na faɗa ɗazu, da dukkan annabawa da dukkan waliyai sun taru domin naɗa Maulana Shehu Ibrahim khilafa ta ƙurbaniya ta zamanin shi. Sannan ya ce musu, to ni na nemi wannan mukami ba, kuma kwanaki na za su ƙare a kwanan nan, don haka idan na yi wa fati kar ku yi jinkiri ku bi shi, ku je ku neme shi. Kaga wannan yana nuna mana cewa idan shehi yana da ainihin almajirai waɗanda ya san wanda za su amfana da shi, to zai miƙa sai zuwa gare shi. To da haka shi kuma sana wata karama ya gaya musu cewa wafati zai ba zai kai ba. Shi yasa bai jima da yi musu wannan magana ba, musamman maulan Shehu Mai Hula da Shehu Sani Kafinga, su suka fara magana da Shehu Mijin Yawa akan wannan qadiya, wanda Shehu Malam Sani Kafinga ya kawo wannan a cikin littafinsa na tarihin ainihin zuwa Shehu Ibrahim Kano. To wannan kenan. A gurguje, Shehu Atiku ya samu kabuli tare da sauran manya-manyan almajiran Shehu Ibrahim a maidani na faida, domin isa Shehu Atiku a faida ta kai Shehu Ibrahim idan ya rubuto takarda ko littafi, yakan ba wa Shehu Atiku ya fara kwafa kafin kowane shehi, ko kuma Shehi Atiku isarsa ta kai ya ɗauki alƙalami ya rattaba wa littafin Shehu Ibrahim unwani a kansa, kuma Shehu Ibrahim ya zartar. Misali guda biyu da zan bayar, na kawo su a ciki a taƙaice, shine diwanin Shehu Ibrahim. Duk diwanin Shehu Ibrahim ke da za a rubuta Nuzhatul Asma'i wal Afkar a cikin sa bi manihin da Mahmud ɗin nan. Wannan unwanin da aka tattara diwanin Shehu Ibrahim, Shehu Atiku ne ya rubuta wannan unwanin a kan shi. Shine wannan title din da aka bawa diwani kuma rubuce, Shehu Atiku ne ya haɗe diwanin wuri guda kuma ya musu wannan title din, Shehu Ibrahim kuma ya yi imbayi. Idan baka isa a halar Shehu Ibrahim ba, baka isa kai wannan ba. Misali na biyu shine littafin Shehu Ibrahim da ya sharhin dan uwansa, kasidar dan uwansa, a Sheikh, afwan, Sheikh Muhammad Al-Khalifa. Sheikh Muhammad Al-Khalifa ya yi littafi nazari ne yana yi wa Ibn Mayaba wanda ke Shehu Tijjani Jafa'i, to ya yi littafi nazari ne.
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi wa wannan littafin sharhi, ya aiko wa da shehi a cikin ya sa aka kwafi wannan littafi. A jikin wannan littafin, a bangon wannan littafin, sai shi bayan shehi ya gama karantawa, sai ya ɗau alƙalamin sai yake rubuta cewa wannan littafin, kamar yadda yake daga shafi na 12 a wannan, yana cewa bayan ya ce ya gudun da ilallahi hadimul hadar Tijaniya Alhaji Abubakar Atiku bin Hajar Tijani, ya ce hada sharhu shaykhina wasilatina ila Allah bil fard al jami'i al na'am wal gaus an nafi at tiryaq al mujarrad. Kaga sai da ya gama ambaci Ibrahim yana ambatar sa at tiryaq al mujarrad, at tiryaq al mujarrad, annabi Sheikh Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Kome As-Sigani, ce wannan sharhin sa ne akan manzuma ta ɗan uwansa la'abihi Alhaji Muhammad al-Khalifa bin Alhaji Abdullahi, yana yin raddi kan Ibn Mayaba, yana cewa wa hadha sharh, wannan sharhi lam yusammihi sahibu, ba na ma'abocin lam yusammihi mu'allifu, mu'allifinsa bai bashi suna ba. Sai ce wala umri, na rantse da Allah, a haƙƙo an yi samma bil budur sitai ala abiyati al-murhifati al-quttai. Haka ya rubuta, na rantse da Allah ya cancanci a samu wannan littafi al-budur sitai ala abiyati al-murhifati al-quttai. Da aka mewa da shehu wannan littafin ya gani aka to haka aka buga littafin, wanda ya siyan sa a yanzu da wannan unwanin zai gan shi. Dan haka wannan ya isa da shi a wajen Maulana Shehu. Da cewa akwai wasiƙa da na kawo, saboda lokaci zan tsallake ta, amma ita ma wasiƙa ce wanda a taƙaice Shehu Ibrahim ya rubuto wa shehi ne lokacin da ya masa tashfiri na wata kasida da ake cewa ta Kitaballah Rijalallah. Ya yi Shehu Tijjani, da Shehu Ibrahim ya gama karantawa ya rubuto wa shehi wasiƙa yana gode masa. A cikin wasiƙar har yana cewa da shehi, wa inni la yu'jibu, wallahi inni la yu'jibuni kalamuka nasran wa nasman. Haka Shehu Ibrahim ya ce masa. Shi na caca ko zancen ka yana burge in ka yi shi a waye ko a zube. Haka Shehu Ibrahim yake gaya wa Maulana Shehu Atiku. To wannan ya isa muƙami a wajen Shehu Ibrahim. Sannan kuma akwai wata wasiƙa muhimmiya ita ma da na kawo a cikin wannan takarda, wanda Sheikh Aliyu Sise ya rubuto niyabatan an Sheikh Ibrahim Niyas, cewa bayan Shehu mai goron faila ya je ya yi tarbiyya ya dawo, a dawowar da ya yi sai aka rubuto shi da wasiƙa kamar yadda yake al'adar Shehu Ibrahim ne, duk wanda ya zo zai tafi a rubuto masa. Sai ya ba shi daga cikin abin da yake faɗa bayan ya gama yabon Shehu mai goron faila, yake cewa ya she a cikin ne muku bishara da abin da muka gani cewa min salahi qulubi atba'ikum, cewa tsarkin zuciyar almajiranka, to ne maka bishara da wannan. Yana cewa domin wa ma atana min janabikum ahadun, babu wani dai da ya taba zuwa mana daga janabinka, daga zawiyarka kenan, illa wajadnahu salihal qalbi, sai mun same shi da kyakkyawar zuciya, asiral mahabbati, ribataccen soyayyar Allah, muqbilan ala Allah, mai fuskantar Allah. Duk wanda ya zo mana haka muke ganin shi. To wannan shaida ce ta Shehu Ibrahim wanda ya sa Shehu Ali Sisi ya rubuta, ya yi Shehu Ibrahim, wanda na kawo wannan risalar ita ma a taƙaice. To waɗannan a taƙaice su ne makami na Shehu Ibrahim. Akwai abubuwa da Shehu a cikin wani mahalarar Shehu Ibrahim, akwai murasalat da yawa wanda ba za su yi a bayanin sa nan ba, suna da yawa, suna nan a ajiye. Wasu na bayyanawa ne, wasu kuma asraru ne wanda ke tsakanin shehi da Shehu Ibrahim wanda ba za su faɗa ko ina ba sai tsakaninsu. Wannan kenan. To akwai magana akan almajirai shehi wanda an san magana da ne a taƙaice a wannan babi shi ne. A yi haƙuri saboda lokaci, zan a gurguje. Almajiran faila idan ka kalle su a Najeriya kakaf, za ka ga jagororinsu, musamman wanda suka biyo ɗabaka ta biyu, jamhurinsu almajiran Shehu Atiku ne, kuma jamhurinsu su ne suka yaɗa faida a Najeriya. Ya ishe mu ishara mu ambaci mutane kabila wanda ana faɗa sunansu ka san cewa sun yi wa faida hidima. Daga cikin su Maulana Shehu Abul Fatah, ɗaya daga cikin shehunan ma'anan, yana cewa shi yana mamakin girman Shehu Atiku, ya kalli girman Shehu Abul Fatah a ce almajirinsa. To har auren fara a nan lungu shehi shi yau Shehu Abul Fatah ya aure, shi ya masa aure, ya bashi yadda ya aura. Ƴaƴansa na farko duk daga a lungun Sanka aka haife su. Halifa sai ya Ali a nan Sanka aka haife shi da ƴar uwarsa Baba. To idan ka zo kuma an aka ce maka mai goran faira, Shehu Balaraba Jega, kowa ya san waye mai goran faira. To almajiri shehu ainihin wanda na faɗa na Shek Sharif, Shek Abubakar Miskin, ka gani, Shek Ali Mai Kanti Gusau, Shek Ibrahim Kaya, da Shek Aliyu Harazimi na nan Kano, Shek Ubasa Biyaro, Shek Muhammad Kambari a Kebbi, Shek Muhammad Birnin Magaji, Shek Ibrahim na Alƙali, Shek Adam Ɗan Lori, Shek Adam Katibi wanda ya zamo katibin Shehu Ibrahim, wato katibin Shehu Atiku ne kuma ya koma ya zama katibin Shehu Ibrahim. Shi ke kuma wa Shehu wasiƙu da ya zauna a Shehu Ibrahim, sannan bayan ya gama abin da yake sake da shi. Yana da ban mamaki shi kansa in ka kalli irin hidimar da suka yi. Idan shehi ya zauna ya yi har yabansa yake da na nazari da kasida saboda hidimar da yi. Ya zauna ya kuma wa shehi littafi mai sama da shafi 500 da tawada, ya ce shehi kuma wannan hidima ce da yi maka. To wannan shine Shehu Adamu Kati, Shehu Muhammad Kaura Asha a Nijar, Shehu ainihin Musa Alkahira, duk ga su nan, Shehu Yahaya Jibiya, Shehu Balarabe Gusau, duk ga su nan wanda an san duk wanda aka faɗi sunansa to wannan jigo ne a kai da Shehu Ibrahim. To wannan ke wannan kaɗan ne daga cikin almajiransa wanda suka karatu a gabansa. Akwai kuma wanda kawai fa'idantuwa suka yi da shehi ba tare da sun zauna a gaban sun yi karatu ba, kamar Maulana Sheikh Ibrahim Sale yana da murasalat da yawa, na karanta da yawa, wasu ma na kawo su a cikin dissertation da ne na PhD a alaƙar shehi da almajiransa da kuma kasuwanci da shehi yake yi. Domin Shehi Ibrahim Sale tun yana scribing, yana rubutu kwafan littafi a matsayin sana'a siyasiya, shehi yakan bashi littafai ya kwafa ya dawo da shehi a biya, ko kuma ya ce a'a an bari, har ya dawo yana aiko da shehi littafansa a aika masa a buga masa. Sannan kuma daga baya shi ma Allah ya daga shi zama wannan. Akwai wasiƙunsa da yawa a gidan shehi tsakaninsa da shehi, kuma ya karɓa asararu da yawa, har kasida yakan yi ya bi shehi shi ma. To kuma Sheikh irin Jafar Katsina shi ma da makamantansu, akwai wasu shehunai daga Sudan da wasu shehunai daga ƙasar Congo da ƙasar Chadi, duk shehi yana da almajirai a wannan wurare gabaki ɗaya. To numura ta kusa da ta kusa da ta ƙarshe ita ce alaƙar shehi da Darul Imara, gidan sarauta. Shehi an sani mutum ne wanda yake ya rayu mai tsananin gudun duniya, mutakashin. Shehi yana yin wata 6 in dai ba masallaci ba ko wani abu ba, bai bar gidansa ba. Daga saman sai sako ya talibi, ya kula da almajirai, ya koma, baya zuwa wani waje saboda takashin na rayuwarsa. Kuma shehi duk da wannan, to amma wannan ba bai hana shi ya zamo yana da alaƙa da gidan sarauta, musamman cikin abin da ya ga cewa zai amfana da faida da ɗariƙar Tijjaniya da sifa amma. An san rigima da ta faru 1949, 1949, rikicin Sokoto, da abin da ya faru bayan zuwan Sheikh Bar'amar, da abin da ya biyo bayan na rikicin Sokoto da rusa zawiyoyin Tijjaniya, da abin da ya faru. Wannan wani shi ma dogon bayani ne wanda muhadara guda yake buƙata. A bayan wannan almajirai suka dinga tuttuɗowa Kano suna gudowa. Shehi ya rubuta littafin ƙasidarsa Al-Khanjar Rabbani fi Zari a ɗayan ɗariƙar Tijjani. Ya rubuta kwafi aka aika gidan sarkin Kano, ya aika kwafi ya ba ainihin Shehu Alhaji Ubari, aka buga ta aka yada a Najeriya, har aka zo ainihin ta yaɗu aka gari ya ɗimi. To kaga shehi yana da alaƙa ta farko tun daga difa'i ga ɗariƙa. Dan kana sarki ba zai ƙyale ka ba, ɗaya kenan. To sannan kuma in kana taimakon addini haka zai taimake ka, haka kuma zai shiga mu'amalarka, kamar yadda suka yi da ainihin sarkin Kano Alhaji da kuma sarkin Kano ainihin Muhammadu Sanusi. Sarkin Kano Alhaji idan abu ya faru daga wanda yake fara kira shi ne Shehu Atiku. Domin zuwan Shehu Ibrahim na farko, kamar yadda Shehu Muhammadu Salga yake faɗa cewa lokaci Atiku ya gaya masa lokacin da Shehu Ibrahim ya zo zuwa na farko wajen shekarar 1942 ko da uku haka, a gidan sarki mutum shida ne kawai a malaman Kano suka haɗu da shi. Daga ciki akwai shi Shehu Atiku, ya ce na yi sallar la'asar a bayan Shehu Ibrahim a gidan sarki, sarkin Kano ya sa an kirawo shi. Daga ciki akwai Malam Abubakar Nawali wanda su suna da kusa da fada, shi ma ya haɗu da shi da kuma sauran malamai. To kaga alaƙarsa idan wani abu na addini ya zo kuma sarkin yana da biyan sunna, to zai bishe sa zaka ga yana girmama shi sarkin Kano Abdullahi. A wasu baiti yana cewa a Cikin kasidar da ya yi tarihin Kano tun daga Barbushe zuwa sarkin Kano, a ciki yana cewa sun majalilul qadar Abdullahi Salilu Abbas al-Ajim al-Jahi wa huwa allazi hajja wa hajja thaniya wa nala gayat al-muna alaniya fi waqtihi ufidat al-arzaq. Wannan kalmar wanda layi ɗinta sai a yi ta bayani a kanta. A lokacin sa arziki ya kwaranya, domin a lokacin sa aka gina asibiti, aka gina titina, aka yi waye, aka yi waye a Kano abubuwa. To amma bil ahara ai dirasar nasi za mu umki a ciki za mu nutso, to yana nufin bayyanar ma Shehu Ibrahim ɗin kanta, domin ufidatul arzaku arziki na zahiri da na batini a lokacin sai bayyana, shi ne bayyanar Maulana Shehu Ibrahim. To kuma da bayan ya rasu, alaƙarsa da halifa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, yana cewa qama najlu Sanusi Alhaji Muhammad al-Zalkal Kabir wa Haji ako wa Nasiruddin wa Muhyi Sunani man khassahu al-maula bi a'la al-minani as'alu rabbi an yuqawwi sa'ida fi nusrati ash-shar'i ma'a al-musa'ada. Yana yaban sarki Sunusi, kuma akwai wasiƙa da shi muka samu ta sarki Sunusin da ya aiko masa. A taƙaice na faɗa abin da sarki ke faɗa, ina ga bayan an cire shi saboda wasiƙar lil asaf babu tarihi a cikinta, amma abin da shehi shi sarki Sunusi ya rubuta wa shehi shine yana cewa da shi ila hadratul muhibb al amin al mardi, zuwa halarar masoyina, amintacce na, yardacce na, al'alim al'amil shaykh tariqat al-ahmadiyya, mai aiki da ilimin sa, shaykh tariqat Tijaniya, wa muhyi sunnatul muhammadiyya, mai raya sunnar Manzon Allah. Ka gani, الشيخ الحاج أبو بكر أتيكو التجاني وبعد bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yalihi al-ilam, ina sanar muku bayan haka cewa littafin ko wasiƙar ku ta zo min, kuma na fahimce ta, na fahimci abin da yake cikin ta, abin da duka faɗa sananne ne a wajena, ma'lumun indi wa inda al-ghayb. Kuma ka san cewa wani ta'alam bi anni ala ilmin ala qiyamika ala hadhihi al-amana, ka san cewa ina sane da kana tsaye akan wannan amana. To kaga wannan wani yaran su ne wanda su za mu na san kana tsaye akan wannan amanar wanda muke kanta gabaki ɗaya. Mun san saboda haka shi sarki sun gaba da cewa amma duk da haka ina ƙara kira gare ka cewa ina a jaddada dai alƙawari, a jaddada alƙawari akan wannan, ka ƙara himma akan himmarka har Allah ya biya mana buƙatunmu ya yaye mana bakin cikin. To kaga wannan kalmomi suna nuna an yi shi ne bayan ainihin murabus na shi sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na ɗaya. Daga bayan ya gama yake cewa muhibbukum wa rahimu shauqikum, wato masoyinku kuma ribataccen shauƙinku shine Alhaji Muhammadu Sanusi. To wannan kenan, wannan wasiƙa tana nan ita ma. To wannan kenan. A ƙarshe, nukuda ta ƙarshe da na tattauna ko ce kusa ta ƙarshe daga ita sai wafatin shehi, shine mu'allafatu, wanda kuma wannan shi ma ba'ali ne na aikin shehi. Babban aikin da shehi ka bayan tarihi, waccan hidima da ya ta almajirai da ainihin tarbiyyar dubban malamai da kuma zawiyoyi waɗanda suke a Najeriya wanda ba a san adadinsu ba har yanzu. To akwai mu'allafatu na shehi. Mu'allafatu na shehi kansu makaranta ce ta sufanci mai zaman kanta. Abin da yake ban mamaki, tun daga digiri na fara karantar wasu abubuwa na shehi, amma duk sanda aka na ƙara gaba to sai da ganin wani waje daban wanda ban ma san menene abun ba. A wannan karatu na ƙarshe, dissertation da PhD da ne a ƙasar Italy, na rubuta dissertation akan shi Atiku da waƙoƙinsa ta fuskar lugha. Na rubuta abin da bai gaza shafi 370 ba akan wannan. To a ɗan kaɗan kuma ba wai tahalilin kasida, a ɗaukan misalai ake yi ana fitarwa kawai. To wannan yana nuna mana girman su. Ya sa na ce aka duba misali Hadiyatul Ahbab wal Khilla, diwanin shi, za a ga cewa har gobe fakkinsa ake yi. Waƙoƙi ne da suke ɗauke da rumuzai na sufaye masu tsauri, waɗanda sai mutum ya yi nutsuwa irin na sufanci da sanin abin da ake kira ainihin al-ism al-azam, wanda kuma bayan ne mai zaman kansa daga cikin asrarar tasawuf, to sannan ma ake iya gane da shi yake magana a cikin wannan littafi. Wannan kenan. Dan haka daga cikin littattafan shehi ya yi littattafai na wanda suke galibinsu suna da ƙwalibi na sufanci. Ɗalibi na sufanci tun daga kan ainihin amsa a tambayoyi akan ɗariƙa da wadda menene ɗariƙar kanta da kuma bayanin Fiqihu na ɗariƙa Tijaniya, wanda aikinsa kusan a wannan lokacin shi kaɗai da har yanzu babu littattafai irin da shehi sosai a cikin Tijaniya, saboda shi ne yake ba wa muridi na ƙasa ƙasa in kaza ya faru mai zan yi, in kaza ya faru mai zan yi. To wannan yana daga cikin littattafan ɓangare na littattafan shehi. Sannan akwai littattafai waɗanda suke da ɗalibi na yaban Shehu Tijjani, wanda su ma a ciki za ka ga yadda shehi yake usulubin sa na ban mamaki, hatta abiyatin na sha faɗa wurare sai kaga sai an ƙirga su an faɗa su akan wani suna na Allah ake wasu. Misali ta kasidar da shi a cikin ya ta alƙanjarar rabbani ya yi ta ne a cikin baiti 55, ishara zuwa sunan Allah ko al-mujib, al-mujib, saboda mai a yaƙi wanda suke yaƙar Tijjaniya. To haka ne in zai yabi manzo Allah sai ga yayi 63 saboda adadin shekarun manzo Allah. To haka a cikin akwai asararu da yawa da sai kana yin da so sosai za ka gane. Shi yasa nace mu'allafatu da shehi makaranta ce mai zaman kanta. Yana da littattafai da yawa wanda ba lallai ne iya faɗa adadin su ba, saboda har yanzu wasu suna nan a makhdudansu ba a yi ɗaukin su ba. Amma daga cikin abin da zan ishara zuwa gare shi akwai wasu littattafai guda biyu, akwai wance guda ɗaya muhimmi shehi ya yi don mu gane sufanci da nutsewar shehi a sufanci. Shehi idan ya kai matsayin da duk abin da ya kalla to Allah yake gani a cikinsa, kuma ma'ana na Ubangiji yake gani. Musamman bayan an bashi a shekarar da aka bashi wancan khilafa, bayan ta ne sai ya wallafa wannan littafin guda biyu, Izahatul Hujr bi sharhi qasidati Ibn Hujr. Sharhi qasida ce ta Imrul Qais. Imrul Qais an san mawaƙin jahiliya ne, ya yabi mata, ya ma yi ba sa da'awa. To amma sharhi da ya ɗauki kasidarsa sai yana cewa a farkon yana ya rubuta wani baiti, ya yi tashbirin baiti Imrul Qais, yana cewa a da yake cewa na haye bayan ainihin wannan, kamar mace ce yake magana ya je ya yi lalata da shi Imrul Qais. Yana cewa saboda ala ya ba da ma na ma'ada hako su mu hababul ma'i halin ala hali. Sai yake cewa wannan sumuyi shi yana nufin ishara ce ila al-khilafatu uzma da ya samu. Saboda alaiha ba da iznin min ahliha wala min raqibin aftashi wala qali. To sai kuma fara sharhin wannan abiyatu, duk kalma da Ibn Qais ya faɗa sai da ya hawwala ta daga ma'ana ta zahiri zuwa ma'ana ta baɗini ta sufanci. Bayan ya akwai wata ishara muhimmiya da yake cewa bayan ya gama fassara wani baiti ya gama, sai yake cewa wannan wata ma'ana ce ɗaya, ya ce da na so kuma sai na mai da wannan baiti ya zama ishara ne zuwa abin da ya bayyana a wannan zamanin namu na bayyanar faidar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda da na so in tafi akan wannan. Sai ce amma dan mu bashi abin da ya kasancewar wannan faida a fili take, duk wanda yake da ido zai ganta. To wannan yana daga cikin ainihin tarihi da shi wanda na so ishara da shi, kuma Allah ya daɗe nan gaba za a buga shi. Sai kuma kasidu na Hausa su ma suna nan, shehi ya yi su, wasu ɗariƙa, wasu yabon annabi yawan shi Tijani, wasu kuma ilimin tauhidi, wanda su ma insha Allah nan gaba kaɗan za a buga su da irin Hausar boko. A ƙarshe, a wafatin shehi, Maulana Shehi ya rayu kuma cikin Allah, kuma da hidimta wa Allah bai gaza ba har zuwa lokacin da wafatin su ya zo. Shehi ya rasu a cikin 1974, a cikin watan Mayu kenan, cikin watan Mayu ya rasu, domin ya rasu ne a cikin 9 da Rabi'u Thani 1994, wanda ya daidai da 5 ga watan Mayu 1974. Duk da da yawa iya samu saboda bashin na kalanda, shehi ya yi rashin lafiya kuma ya kwanta a asibiti na Nasarawa wannan da muka sani. Shehi ya kwanta ya wasu kwanaki, akwai wanda suke jiya suka zauna tare da shi, irin su Malam Hussaini na Kurna, Malam Hussaini shi ma ya rasu, Allah ya gafarta masa. Ya yi jin shehi shi da su Malam ya jibiya da makamantansu, sun zauna tare da shi, sun ga abubuwa na ban mamaki a wannan rashin lafiyar da shi. Daga cikin abun ban mamaki da shi ne duk lokacin da za a yi sallah, tun yana sallah har lokacin da shi ma kamar yadda Maulana Shehu idan ka gane wurasar su, yana kan gado zai ce a yi sallah, yana yi. Kai wazifar ma cewa yake yi, su zauna su shimfiɗa mayafi a ƙasan gadonsa, yana zaune yana jin su har ya a kammala. Haka yake yi. A ranar da shehi ma zai rasu da daddare, sai da ya yi wannan, ko ba ma ya iya tashi, abin da zai baka mamaki, ɗakin da shehi yake sai da ya sauko su sani ba. Shi wanda yake jiya sa bacci ya ɗauke shi, sai ya dawo ya gama shehi, ya dinga nema yana gangarowa ƙasa, sai ya ga shehi. Sai.
Dandamali kamar yadda muke dandamalin nan, ya tsaya kamar yana ta magana, kamar yadda nake magana, yana ta magana haka, yana ta magana da mutane. Haske kamar wurin gaba ɗaya ya rufe, yana ta magana da mutane. Sai da ya gama kamar ya isar da wani sako ne, sai ya juyo, yana juyowa ga wannan, sai ce, ba bacci ba kake yi ba? Sai ai na neme ka da shi na. Sai shi to mu koma. Amma komawar sai shi ya koma da shi, shi da kansa ya sako, amma komawar sai shi ya koma da shi. Kuma a wannan dare shehi Allah ya karɓe shi, kuma aka dawo da shi gidansa. Shehi aka dawo da shi, aka shigar da shi, dama ya wasiya, ya ce in ya shigo a ajiye shi a gidansa, kowa da iyalinsa zai gan shi. To kuma haka aka yi shehi, ƴaƴansa da almajirai da makusanta suka zo suka ga shehi, sannan kuma aka yi masa sutura, aka sallace shi. Wanda limamin Kano, ina kira da limamin Kano wancan lokaci, liman Dalhatu, shi ne ya ainihin a sallaci shehi, har kuma aka je aka binne shi a wannan makabarta ta Goron Dutse. Mutane da dama sun rasa'i na shehi. Daga cikin wanda suka rasa'i na shehi, abokinsa shi Muhammad Gibrima, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya aiko haka takarda yana yaban shehi, yana yaban shehi, yana kuma yi masa, yana yin ainihin marsiya da rasa'i da shehi, yana cewa fa da aka rabbuka ya atiku falan tazal fi halatin mabhudatin tustas'alu wala aka dhannan an yaraka bi ghairi. Wato shehi Ibrahim yana cewa Allah ne bayan kira ka saboda yana rowarka ya ganka ka zauna tare da wani sa, shi yasa ma ya kirawo ka. Wato cikin wani usulubi na larabci ne ban mamaki, musta'lisan mustakhlisan tustad'u, ana sanya ka a cikin ainihin sujada, ana yin sajada, ana ɗauke ka. To haka nan shehi ya rayu, ya bar ainihin baya da 'ya'ya da dama waɗanda suke da manyan musulmai. Daga ciki Maulana Khalifa, akwai ɗan uwansa Maulana Khalifa marigayi Tijjani, wanda shi ma ya yi halifanci bayan wafatin shehi, shi ne fara halifanci har zuwa lokacin da Maulana Khalifa Shehu Hadi ya karɓa. To kuma wannan a taƙaice, saboda na yi tsallake-tsallake, to wani shi ne rayuwar Shehu Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka. Ba zan tsawaita ba, kuma saboda manyan malamanmu da suke wannan wuri na ba su dama, mai yiwuwa za su iya yin wasu bayanai muhimmai waɗanda za su tarihi akan wannan. Da fatan Allah ya ba mu albarkar shehi, Allah ya ba mu ainihin albarkar shehu ɗan baki ɗaya. Shawarar mu ta ƙarshe, ina da shawara da nake so da bayar. Wannan majalisi na shehi,
Sai mana komai ya faru.
Wannan majalisi ana fata ya zama duk shekara, ba wai sai Ba sai za mu yi ba sai za mu yi kammala ba, ba sai za mu yi maulidi a Kano ba.
Ba ma gazawa. Na Shahul Hadi Murtali da Abubakar.
Afuwa, afuwa.
Ya bai Ibrahima da Sani.
Ai aka makalla shi ke na, alhamdulillah. Afuwa, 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 afuwa. Muna jinjina wa wannan majalisa. Hakika majalisar shura tana matuƙar ƙoƙari wajen shirya wannan taruka da kashe kuɗi wajen yin abubuwa. Illa shawarar da muke fata a wannan majalisa da ake yi, majalisi na majalisin ainihin makon shehu, ba sai za a yi ainihin bayani ko maulidi a Kano ba. Da zamanin majalisar shura ta ɗauka cewa duk shekara za ta yi maulidin shehu, a fito da Shehu Ibrahim da almajiransa ta fuskoki mabambanta, sannan a yi maƙaloli rasina duk shekara. Waɗannan maƙaloli a tattara su guda, a nemi manyan farfesoshi da daktoci da shugunai su muraja'a, sai a buga su ya zama da kitabu ne sanawi an hayati Shehu Ibrahim. Idan muka yi haka, wannan zama da muke yi zai zama ba mun yi mun iya mu ba mun tashi, zai rayu shekara 100. A gama a raba a jami'o'i da laburare na duniya su dinga ganin wane ne Shehu Ibrahim. To in aka yi haka, to an yi kyakkyawan hidima. Da fatan Allah ya karfafe ku, Allah ya ainihin riko da hannunku, alfawar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yana cewa ban faɗi shekarun shehi ba. To shekarun shehi ana cewa shekara 63, saboda bambancin Ainihin ruwaya shekara ana cewa shehi ya shekara 67 ko shekara 68 ko ma shekara 70 ga wanda suka ce an haife shi 1896. Yawwa, don haka shehi ya rayu wannan lokaci. Almuhimmu ba shekarun ba, yawan abin da aka yi injazi a cikin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد.
Allah jama'a, Allah Allah ya shiru, dan Allah ya shiru. Ga shi suna Allah saurara a ji abin da zai gaya mana. Dan Allah ya shiru. Dan Allah ya shiru.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حضر خليفة ما شغل مجلس الشورى na ɗariƙar Tijjaniya, الشيخ Malam Sani ibn Sheikh Al-Alzawi, hadarar Maulana Shehi Khalifa Sayyid Muhammad Bashir, hadarar Khalifofi Sheikh Buhari, Shehu Shehi, sauran shehunai da kuma wato muƙaddamai da malamai da 'yan uwana muridai ne masu sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a wannan yammaci mai albarka don zikira wato na Maulana Shehul Islam, makon Shehu da aka fara gabatarwa wato ainihin tun wato shekaru jiya. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A yau wannan rana ta Litinin 20 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya yi da 20 ga watan 1 2025, a wannan mako na Shehu, a yau a wannan yammaci, wato muhadir shine Doktor wato ainihin Tahir ya ba da wato ainihin laccarsa wacce take ƙaima akan magana akan wato ainihin Sheikh Abubakar Atiku wa Amalu. To kusan da ba dan al'ada ce idan aka yi muhadara ya zama cewa an yi ta'aliki ba, to da sai in ce wannan muhadara da ya gabatar, wannan paper da ya gabatar ba ta buƙatar ta'aliki. To amma saboda kamar umarni da kuma al'ada ce ta gudana a yi ta'aliki din, wataƙila a samu inda za mu ta'alika ko a yi maimai na duk irin tunda ya turo min muhabarar da zai yi, kuma tun da sunan na ɗan yi jotting na abubuwan da ya kamata in ɗan yi, amma kafin abin da duk ya haɗe ya yi. Amma dai da farko Maulana Shehu wato ainihin a cikin kamar yadda shi muhadir shi doktor ya faɗa, wato shehi ne wanda yake faƙihi, adibi, kuma wanda yake sufi, wanda sunansa Sheikh Abubakar ibn Hadir Hidir bin Abubakar bin Musa al-Ashnawi, kamar yadda muhadir ya faɗa. Kuma kamar yadda ya faɗa, an haifi maulanmu wato Sheikh Abubakar Atiku Salga a cikin garin Katsina, wato ainihin nan cikin arewacin Najeriya, a shekarar miladiya 1909, kamar yadda duka wato ainihin ya faɗa. A bayan haihuwar Shehu, kamar yadda muhadir ya faɗa, ba daɗewa 'yan shekaru kaɗan Allah ya ƙaddara rayuwar Shehu Abubakar Atiku a nan Kano zai rayu tun rayuwarsa tun daga wani shekara 5 ba kamar yadda aka faɗa. Allah ya yi zamansa ya dawo da shi nan Kano wajen 'yar uwar kakarsa wadda wato ainihin ta ɗauke shi ta raine shi, wadda ake kiranta Sayyida Rahma, wadda mijinta shi ne Da shi muhalli ya faɗa, Malam Abba ɗan wanda bijimin malami ne na Alƙur'ani wanda Shehu Abubakar Atiku radiyallahu anhu ya yi karatun Alƙur'ani a ƙarƙashin kulawar shi kwamiti na wato ainihin ƴan uwar kakarsa. A Shehu Abubakar Atiku radiyallahu anhu a bayan fara karatunsa na ilimi, wato ya haɗu da shehunai da yawa, kamar yadda a doktor ya lissafa shehunai masu yawa. Akwai shehunai da yawa wanda Maulana Shehu Abubakar Atiku ya tasirantu da su, ya amfana da su, ya sha daga kogin wasu ya wato ainihin ilmantu daga gare su. Wato yana daga ciki kamar yadda Buhari ya faɗa, wato ainihin a Sheikh Muhammadu Salga, wanda Sheikh Muhammadu Salga ɗin nan wato ainihin Shehu Abubakar Atiku ya karɓi funun na ilimi daga Shehu Muhammadu Salga, har ma Shehu Abubakar Atiku yana kiran Shehu Muhammadu Salga da cewa walidu ruhi, saboda irin yadda ya amfana da shi. Sannan yana daga cikin waɗanda Shehu Maulana Shehu Abubakar Atiku ya tasirantu, ma'ana ya amfana da su bisa fa'idin, yana daga cikin a Shehu Abubakar bin Muhammad, wato almulakabu mijin yawa, Shehu mijin yawa baƙin ruwa. Maulana Shehu Abubakar Atiku shi ma ya amfana da shi gaya, yana daga cikin malaman da Shehu Abubakar Atiku wato ainihin ya sha daga gare su, ya amfana da su. Yana daga cikin malaman da Maulana Shehu Abubakar Atiku ya tasiri, ma'ana ya amfana daga gare su, kamar da shi ma muhalli ya faɗe shi, shine a Sheikh Muhammad bin Hassan, wanda Maulana Shehu Abubakar Atiku ya lissafa shi, ya ƙirga shi cikin malamansa, cikin wato wata risala da ya rubuta a tarjamar wannan shehi cewa ya amfana da shi, kuma ya karɓi ilimi na nahawu, lugha da sauran ulumul Arabiya a wajen shi wannan shehi a Sheikh Muhammad bin Hassan. Har Maulana Shehu Abubakar Atiku ma samu ba da mutu ya yi marsiya wannan shehi, ya masa marsiya bayan rasuwarsa saboda irin amfana da ya yi da wato ainihin a Sheikh Muhammad bin Hassan. Yana daga cikin waɗanda Maulana Shehu Abubakar Atiku ya tasiri, ya amfana daga gare su, amfana ta ruhi, amfana ta gyaran zuciya, amfana ta sanin Allah, su ba cikin Allah tabaraka wa ta'ala, shine Maulana Shehu Islam Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala. Maulana Shehu Abubakar Atiku ya amfana daga shehu, ya tarbiyyantu, ya sha daga kogin shehu. Shehu wanda duk wani malami ma da yake a Kano ko Najeriya kai ko Afirka kai da duk duniya ma baki ɗaya sai da ya rankwafa wa shehu radiyallahu ta'ala. Shehu Abubakar Atiku radiyallahu anhu ya amfana da wato ainihin shehu radiyallahu anhu. Kai da yawa ma saboda irin amfana da Shehu Abubakar Atiku ya yi da Maulana Shehu Islam a Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu, da yawa za ka ji yakan yi tawassuli da shehu ma a sashin ƙasa'id nasa, yana ambatarsa da cewar hamilu rayat sahibul fiqa al-ahmadiyya at-tijaniya sayyidina wa maulana wa qudwatuna ash-shaykh Ibrahim al-Kawlakhi wa khalifatul qa'im maqam ash-shaykh al-marhum al-yawm wa huwa shaykhuna al-jami' wal gawth an-nafi'. Yakan yi tawassuli da shi wato ainihin a wurare da yawa a cikin littattafansa, irin yadda wato ainihin saboda yadda ya amfana da shi. To duk an ce a rayuwar shehu da ayyukansa, sai ka ce ayyukan shehu Abubakar Atiku radiyallahu anhu ai tadrisi ne da ta'alifi. Rayuwar shehu Abubakar Atiku ya ƙare ta kau, ya ba da ita, ya dilmiyar da rayuwarsa kan baki ɗaya da dukkan lokutansa wajen tadrisi da ainihin kama hannun muridai zuwa ga Allah da irshadin al'umma.
A irin su Sheikh Alfadil Abubakar Al-Miskin Maiduguri, da irin su Malam Bala Hamma Gusau, da irin su wato ainihin mai goron faida, wanda dukkan waɗannan mutumin malamai ne wanda suka tarbiyyantu, suka tasirantu da Shehu Abubakar Atiku, suka karantu a hannunsa, suka tarbiyyantu kuma a hannunsa. To kaɗan daga cikin kuma mu'allafa yana daga cikin ayyukansa. Maulana Shehu Abubakar Atiku wato ya ƙarar da rayuwarsa wajen tarihi, wajen rubututtuka da za su amfanar da al'ummar musulmi da musulunci. Maulana Shehu Abubakar Atiku ya rubuta littafin da ba zai gaza 100 zuwa sama da 100 ba. Ma baina wato ainihin risalatin wa kutubun mufidatin ya rubuta, bai koya ga kowa ba, bai koya ga ɗaya gare mu ba, kai masoyi da makiyi bai koya gare mu ba cewar Maulana Shehu Abubakar Atiku ya zama wani sadauki ne mai difa'i ga wanda duk za su kawo wa addinin musulunci wani ko wasa a matan hasatan kuma ga ɗariƙar Tijjaniya da faidar Shehu radiyallahu anhu, wanda duk zai kawo wasa da wuri, to Shehu Abubakar Atiku zai fiƙe alƙalaminsa ya mayar masa da rabi don wayarwa da al'umma kai. Yana daga cikin mu'allafa nasa diwaninsa wanda ya rubuta yanzu nan dokta ya faɗa cewa wannan diwani wanda kusan idan baka san ilimin sufanci ba da Allah wannan littafin zai maka wahalar karantawa. Wannan akwai baituka wanda ba za su gaza 2000 da ɗaruruwa a cikin wannan diwanin nasa. Yana daga cikin wato mu'allafat nasa. Yana daga cikin mu'allafat na Shehu Abubakar Atiku radiyallahu anhu, wato wata risala da ya rubuta cikin tarjama shehunsa a Shehu Muhammadu Salga, wanda a ciki ya tarihin waye Shehu Muhammadu Salga. Wannan risala ya Shehu Abubakar Atiku ya kiranta da suna wato ainihin Tahsinul Wada. Wato wannan yana daga cikin mu'allafat nasa. Yana daga mu'allafat nasa akwai wani littafi mai amfani wanda zai amfana da Tijjanawa da Tijjaniya, wanda wannan littafin Ifadatul Murid fi Shara'i Wird Shaykh Nasri, littafi ne mai matuƙar amfani wanda a ciki Maulana Shehu Abubakar Atiku ya yi magana a kan wato a fiqhul ɗariƙa. Ifadatul Murid littafi ne mai matuƙar amfani. Yana da kyau wannan littafin a ɗauko shi a sake buga shi don amfanin Tijjanawa da ɗan. Yana daga mu'allafa nasa, wato kuma yadda na faɗa, littattafan da za su amfanar da al'ummar musulmi. Akwai wani littafi da ya rubuta wanda a ciki shi sunan littafin wato ainihin Al-Mawsu'a bi Irshadil Ahibba ila Nususi Tahrim Tabira. Littafi ne, baitocin waƙa ne, tarihi ce ya yi ta a kan nuna haramcin taba da fito da nassoshin da suka haramta taba da nuna irin illar da taba take haddasarwa a jikin ɗan adam. Wannan littafin shi ma marubuci ne, yana nan, ƴan uwa da yawa wato ainihin suna da shi. Yana daga cikin littafan da Maulana Shehu Abubakar Atiku wato ainihin ya rubuta. Yana daga cikin mu'allafat nasa ne, wato kaɗan da su uku huɗu wajen mu'allafat nasa suna da yawa. Misali ne, wato ainihin akwai wani littafin Manahilur Rashad nasa wanda shi ma'arufi ne, sananne ne a hannun ɗan uwa. Wannan littafin wato littafi ne wanda aka yi wa Shehu Maulana Shehu Abubakar Atiku tambayoyi fi fununin shatta, fannonin ilimi daban-daban, ya ba da amsoshinsu. Dama ya kira wani littafin da Ajuwiba, amsoshin tambayoyin da aka yi masa. Ya haɗa su tambayoyin a fannonin ilimi daban-daban, ya haɗa ya ba da amsa, aka zo aka mai da su littafi. Shi ne kiransa da wannan suna littafin Manahilur Rashad fil Ajwati Mu'allafat masu yawan gaske, wato asalimul maslak firarri ala firarri, wato ala alal munkirin gabi, wanda zai kawo wasa, wani kawo wasu bidiyoyi, kawo wasu abubuwa, to wala sha baka da shi zai bita da kalami ya mayar masa da rai. Wannan yana daga cikin irin wato ainihin littattafan da Maulana Shehu Abubakar Atiku ya rubuta, kaɗan daga cikin mu'allafat nasa. Saboda haka Maulana Shehu Abubakar Atiku ya ƙarar da rayuwarsa wajen tarbiyyar al'umma, wajen ilmantar da al'umma, wajen rubuce-rubuce wanda za su amfana da musulunci da musulmi. Ta gaba da Allah da rahmatu. Maulana Shehu Abubakar Atiku, kamar yadda Muhammad ya faɗa, wato rayuwar kusan ba doguwa ba ce, rayuwa ce wadda aka yi ta kusan bai 65 da shida da bakwai ba, a bisa saɓanin yadda aka faɗi haihuwar tasa, to bai wuce 65 da shida da bakwai. Amma a cikin waɗannan shekaru ‘yan kaɗan wanda ba su da yawa aka yi wannan aiki ka ta waye, zaman rubuce-rubuce da zaman tadrisi da zaman wato irshadi, zaman kama hannun mu zuwa ga Allah, wanda ba za a iya wato iyakance wanda suka tarbiyyantu a hannun Maulana Shehu Abubakar Atiku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa alkhairi. Kuma kamar yadda aka faɗa, a muhadar ya faɗa, Allah ya karɓi rayuwar Shehu Abubakar Atiku a daren Alhamis 9 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzala 1393, wanda daidai da a to shekarar miladiya 1970, ga 65 kenan a nan ya ɗauki duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaban baya ga khalifa da sauran ɗan uwa duka da baki ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi bisa yin wannan shirya wannan taro mai matuƙar amfani. Allah ya saka wa shugaban da su da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya, kuma shugaban Allah ya kara lafiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kara mana albarkar maulan Shehu Islam wa sa'adatul anam maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, albarkar maulan Shehu Ahmad Tijani, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.